Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da bayanin mu aka wannan Abdullahi dan Sa'ad, wanda muka ce Usman ne ya jawo shi to da shi lokacin da ya ga yana ɓoye-ɓoye, na laɓe-laɓe. Wato ya ga musulmai sun yi ƙarhi yanzu, yana tunanin za a ɗauki mataki a kansu, sai Usman ya jawo shi to da shi annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, ya ce annabi ya mishi mubaya, a yi mubaya'a da shi, ya ba shi hannu da cewa sun yarjejeniya ta zai musulunta, ya goyi ba musulunci. To da yake annabi ya mishi kallo uku dan alamun dai kamar bai isa, bai gamsu da shi ba, bai yarda da shi ba, bai amince mai ba. Sai kwatanta musahabban shi ina ma wani ya kashe shi, tun da dai an san cutar da yamma musulmi. Ba su fahimci yadda annabi yake nuhi ba ne da ya kalle shi har su uku kuma ya ja hannun shi, bai miƙa hannun shi duka ba. Sai suka ce inda annabi ya musu irin wannan ƙibcen idanu sai su gane, ya musu ɗan alama ta idanu, wato irin abin da ake da ido kenan, sai a yi magana da ido ka gane abin da ake mutu. Sai annabi ya ce ai bai kamata ba ne ga annaba su irin wannan tabi'a da halayya ta wato ha'inci ido ko sata ido, sata kallo ta ido, ko kuma magana ta kyawace ko zumɗen idanu da sauransu. To sai mala ya ce me ya kai darasi kamar wannan darasi a cikin tarihin al'ummar mu ta yau? Ai yau ne muke da buƙatar ma irin wannan darasi, wato saboda yadda wannan al'ada ta yaɗu a cikin mutane. Gashi annabi ya ce ma wato sahabban shi bai kasance ga annabi ba, bai dace gare shi ba ya yi irin zumɗen idanu ko wato ha'incin ido ko sata kallo ta ido ko wata magana ta gehe da ido wadda take nuni akan wani abu, irin dai wannan al'ada ta idanu da ake zumɗen idanu kenan. Sai mala ya ce me kai mutanen al'umma yanzu da buƙatuwa da irin wannan ɗabi'a, wato wannan bayani kamar haka, don su san cewa lalle wannan al'ada ba ta da kyau na zumɗen ido da ake ko sata kallo da ido, a yi gulma idanu. Ai ba wani lokaci da ya kai buƙatuwa kamar wannan lokaci da muke rayuwa a yanzu, saboda yaɗuwa wannan al'ada a cikin mutane. Yanzu ne ake da buƙata wannan bayani na sanin cewa bata dace ba al'umma su yi irin wannan ɗabi'a. Sai ce me ya kai mutum ya bayyana abu a sarari, ya bayyana shi a hili, ko ya yi magana sai ya zama ya bayyana gaskiyar shi. Ya ce ko da ku a lokacin da wanda zai yi magana da shi bai kula da shi ba, bai fahimce shi ba. Kamar yanzu a madadin mutum ya wannan zumɗan idanu ko ya sata ido, ya yi gulma idanu, me zai sa ba zai hito ya magana ba, ya faɗi magana shi a sarari? Ya yi ya yi zumɗan idanu ko ya to ya sata ido, ya ga wata magana tare da wato nuni da ido, ko kuma ya wata ishara ta daban wadda ba ta nuni da gulman mutum ko zumɗan shi ko kuma yi da shi, a tana nuni dai da wata ishara don ka fahimci wani lamari ta wata hanyar, amma ba a yi zumɗan mutum da ido ko a yi gulmar shi da ido ko a yi wato irin sata kallo da ido ba. Kawai a bayyana abu ko a wata ishara wadda mutum zai fahimta ta yadda za a gane, amma satar ido ko kallon ido ko zumɗe na ido da gulma ido ba ta kamata musulmi su yi ta ba. To wannan annabi ya nuna musabban shi ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Wato ko da wanda kake magana da shi bai ga da kai wannan zumɗen na ido da shi ba, ala ayi halin kai dai kada ka yi gulman mutum da ido ko ka yi wato zumɗen shi da idanu. Sai mala ya ce mun ga wannan ɗabi'a, wato wannan hali na gulma ido ko zumɗen ido ta yaɗu a cikin kowane wuri, a cikin kowane wuri na al'umma, cikin kowane wuri kenan. A ko'ina za ka samu masu irin wannan hali da ɗabi'a na gulma ido da zumɗen ido da yi da mutane da ido. Yace za ka gani al'umma da dama suna da ɗabi'a irin wannan, suna halayya irin wannan cikin mutane da yawa. Za ka same ta a rayuwar yanzu, ta yawaita cikin mutane, sun ƙware wurin gulma idanu da zumɗen ido da yi da mutane ta idanu. Za a yi wani wato ishara da ido har ma a cutar da wani, ana iya a yi wani magana ido a yi ma kisan kai, a cutar da wani, a zalunce shi ba tare da an yi magana ba, kuma ana tare da shi bai sa an yi ba, saboda wata abu ce, wani alama ce da za a yi mutum bai san me ake nuhi ba. To kaga za a cuta mishi ma da wannan. Me yasa mutum ba zai hito ga hili ya bayyana nuhin shi ba, ko ya magana a gane, ko wata ishara ta daban wadda kowa zai sani, sai dai ya zumɗan ido ko gulma ido ko ya yi da wani da idanu? To wannan bai kamata ba.
Ya ce wannan ɗabi'a ta yaɗu a cikin mutane a wannan lokaci namu, ko ina za ka ga akwai masu irin wannan halayya da ɗabi'a, wanda ɗabi'a ce mara kyau, halayya ce wadda bata dace ba. Ya ce gashi annabi ya ce bai dace ga annaba su yi irin ta ba, su yi zumɗan ido ko su yi magana ta gehen idanu. Za su bayyana nuhin su ne ko su yi ishara da hannu ko su yi wani nuni wadda kowa zai fahimci abin da ake nuhi, amma zumɗan ido bai kamata su yi ta ba. A ci gaban magana sai ya ce lalle ne mai imani wanda yake bayyana lamarin shi ga hili ƙarara, ya zo ga wanda yake ma'amalanta shi ta hanya mai faɗi ya bayyana mishi abin da yake nuhi. Ya ce komi zai faru ba za ka gan shi ba, duk halin da zai shiga ba zai zo ya yi ɓuya ko ya yi mugunta ko ya yi wato wani laɓe ba ga masoyin shi ko abokin shi ba. Zai hito hili ƙarara ya bayyana mishi abin da yake nuhi, ba zai gulma shi ba ta ido ko ya zumɗan shi ko ya yi wato yi da shi. A zai bayyana magana da yake nuhi ga hili ƙarara ta hanyar da kowa zai fahimta. Domin shi wannan wato ɗabi'a akwai ta ido, akwai ta wato har ta baki, mutane suna yi gulmar baki ba tare da an yi magana ba, kawai a zuntura baki, irin wani magana da mutane suke suna wani zuntura baki haka misali. To duka akwai masu wannan, za ka ga wani yana wani ɗumi haka yana gehe da bakin shi. To irin wannan za ka ga ya magana amma kai baka san me yake nuhi ba, alhali magana ce mai ma'ana gare shi. To duk akwai gulmar ido, akwai ta baki, ta wato zumda baki. To wasu suna da wannan. Kaga har cikin ma suratul humaza zaka ga an yi zargi masu wannan humazatin lumaza, masu gulman mutane kenan da zumɗansu, wanda ba magana suke ƙarara su yi ɗumi ba, a suna wata alama ne su yi gulma, su yi minahici tare da halayyarsu ta ido ko ta baki, su yi wani zumɗan baki da sauransu. To kaga cikin suratul humaza ma an zargi irin wannan hali na masu irin wannan, wailul likulli humazatin lumaza. To bana na azaba tabbata ga masu wannan halayya ta gulma da yi da mutane da zumɗan mutane ta hanyar wato ishara ta ido ko ta wani zumɗan baki da sauransu, wanda ba su yi magana ba aka gane su. To ya ce mai imani zai hito ƙarara ya bayyana mutum abin da yake nuhi ko ta ishara wadda kowa zai fahimta ba tare da ya gulman mutum ko ya zumɗan shi ba ta gehen idanu ga duk wanda yake tare da shi, ba zai mana hucci da idanun shi ba ko ta halshen shi. Kaga har ta halshe ana wannan, da ido ko halshe duka za a yi zumɗan mutum, a yi gulman shi, a yi da shi bai gane ba, alhali ana tare da shi. Sai ya ce gaskiya ita ce hali mahi kyau a cikin rayuwar ɗan adam, kuma idan mutum ya zama mai gaskiya, wannan ɗabi'a tana na so a jikin shi ta bi shi a kowane lokaci, duk halin da yake ciki zai bayyana gaskiya saboda bai san ya ƙarya ba, tare da masoyin shi, tare da duk mutanen da yake tare da su. Sannan kuma zai samu soyayyar mutane da ƙaunarsu idan zan mai gaskiya, mai bayyana halin shi da ɗabi'ar shi a hili kowa ya sani. Ba zai gulmaka ba ta halshen shi ko ta bakin shi ko ta idon shi ko ta wata hanyar daban, ba zai zumɗanka ba ko ya mina ka, a zai hito ƙarara ya bayyana maka abin da yake nuhi, ya bayyana maka ma'anar shi. To shine mai gaskiya wanda kuma dukkan mutane za su so shi su ƙaunace shi idan yana da wannan hali, kuma sai zamo ya samu ɗabi'a ta gari, ɗabi'a ta ƙwarai kenan. Amma ya ce duk lokacin da aka rasa wannan ma'ana ko wannan hali da ɗabi'a na gari na gaskiya da bayyana lamari ga hili ƙarara, to lalle za a samu mummunar ɗabi'a da miyagun halaye sun yaɗu ga mutane a cikin rayuwarsu. A ko'ina sai ka ga ƙarya da zumɗe da gulma ta bayyana cikin mutane. Akwai hanyoyi na gulman mutane da dama a wannan zamani, ta hanyar mutane suna amfani da hanyoyi daban-daban, ta idanunsu, ta harshensu, ta wasu abubuwan daban. Sun san yadda za su yi su yi gulman mutum, su yi minahicin shi, su yi wato zumɗan shi ba tare da wani wato shi mutum ya gane ba, amma su da wanda suke yi ma suna ganewa tsakaninsu kenan magulmatan. Su 'yan zumɗan da gulma sun san me suke nuhi, amma wanda bai sani ba bai gane me suke nuhi ba. Wannan hali ne da ɗabi'a mara kyau wadda musulmi bai kamata ya koyi da ita ba, ta gulman mutane da zumɗansu da yi da su a wasu hanyoyi na ishara wadda kowa ba zai gane ba. Idan mutum yana so ya hali na ƙwarai, ya bayyana magana shi ga hili ko isharar da kowa ke fahimta ta hanyar da in kai za a san me kake nuhi, amma ba gulman mutum ko zumɗan shi da idonka da harshenka da wani abu da za ka yi ba a fahimce ka ba. To wannan shine abin da ya dacewa ga dukkanin musulmi, su yi koyi da halaye da ɗabi'u na gari, su sa abin da Allah yake so su yi, wanda ba so su bari, sai su samu tsira duniya da lahira. Wannan shine ƙarshen darasinmu.
Sai mu ce da ku ma'assalam.